Yanzu mun ji Allah ya taya annabi yaƙi. Wa ka ji Allah ya taya yaƙi kafin annabi? Akarmakallahu. Ai dai duk abin da ya faru jiya da yau duk akwai a Qur'ani. Ko? Ma farratna min kitabin min shay'in, ko? Ba abin da Allah ya rage a cikin Alƙur'ani, komai ya faɗa. Ka ji wanda Allah ya taya yaƙi kafin manzon Allah? Na'am. Wancan annabin, Allah ya ƙara mishi yadda, da ya zo yana cewa, ya Ubangiji, suna ce min wawa. Eh, ni Allah kana ji fa wawa suke ce min. Allah ya ce, to kai wawa ne? Ai ba wawa ba ne, ka gaya musu. Ya qaumi laysa bi safatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Ka gaya musu kai ba wawa ba ne, da kanshi ya ba su amsa. Kan ku ƙara ce mun wawa, ni ba wawa ba ne, Allah ne ya aiko ni. Ɗaya annabin ku mutanensa ce mai suke batacce, ya ce ya qaumi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Ya ku mutane na, ni ba batacce ba ne, Allah ne ya turo ni. Shi ko gwanin namu bai ma kai ƙarar ba, da suka faɗa suka faɗa abin da suka faɗa, sai ga Allah da kansa yana mai da martani. Ka ji wani zuwan ƙudura mana da wani irin gunji na ilahiya, kira yake nun wal qalami wama yasdurun. Na rantsi da alƙalami da abin da alƙalamin ya rubuta. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kafi kowa hankali ya annabi Muhammadu. Wa inna laka la ajrun ghairu mamnun. Kana da wani irin lada wanda ba dan da yake san shi. Wa innaka la ala khuluqin azim. Kana kan ɗabi'u masu girma, kai kake juya su ba su suke juya ka ba. Sai ce satubsiru wa yubsiruna, za su gani za mu gani. Bi ayyikumul maftunni, da ku za a ga waye baya ci. Masoyina za ku taɓa, ku fito in fito. Suka ce, Allah haka ne, mu za ka gaya wa haka? Ka ji fa Ubangiji akan haƙƙin annabi yana zance da bayi kamar magana da magana. Allah, mu za ka gaya haka? To duk abin da za ka yi, za mu kirawo Nadiya. Nadiya su ne masu shan giya, 'yan iskan gari su ne Nadiya, irin 'yan daban nan ƙeƙararru tsageru. Muna da Nadiya, za mu kira su. Allah ce, a fale da Nadiya, ku kirawo Nadiyan naku, ni kuma sanu da zabaniya, ni kuma zan kira zabaniya. Sai Allah ce kalla la tuɗehu, kalla la tuɗehu wasjud waqtarib. Masoya annabi, wallahi babu abin da za mu ce wa manzon Allah sai mun gode. Me yasa muke sallah guda biyar? Saboda a rana sau biyar ka dinga tuna kai bawan Allah ne, kana da wani sarki da kake ruku'u kai sujjada ka gaishe shi. Duk girman ka da isarka kana faɗuwa gaban wani sarki mai suna Allahu. Waye baka wannan banda Muhammadu Rasulullah? Ya baka Qur'ani ya zama sanyin idaniyarka, ya zama nishaɗin zuciyarka. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. In ana biya Qur'ani, ɗazu da malam yana biya Qur'ani, da Allah waye so ya tsaya? Kuma da za a sauke a haka a ƙara dawowa haka za ka ƙara jin daɗin, saboda littafin annabi ne. Annabi ya zuƙe imtihanin ya bar mu da daɗin. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Abin da yake sauka wa annabi magana ce mai nauyin gaske. Annabin sai ya mayar da shi MP3.
Yayi kwambatin ɗin shi. Magana mai nauyi ce take sauka wa annabi. Kaga wannan ya haddace Alƙur'ani, ga aran ma ya haddace Alƙur'ani. Yanzu aran ma, banda annabi ya zuƙe wannan nauyin na maganar Ubangiji, duk duniya akwai wanda zai iya haddace harafi uku? Maganar Allah harafi uku, wa ya isa ya haddace? To akwai waɗanda ya kamata su gode wa annabi irin aran momi? Eh, akwai? Eh, ko ba ka ba ne? Law anzalna, law anzalna, ko ba kai ke ba? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.